الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake ba mu ikon haɗuwa a wannan karatu wanda shi ne halka na 18 a cikin karatun littafinmu na Ashifa bi Ta'rifi Huquqi Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallama na Alqadi Iyad. Yau za mu tashi a cikin alfaslu thani fi wasfihi ta'ala lahu bi shahadati wa ma yata'allaqu biha min ath-thana'i wal karama. Wannan fasali na biyu a cikin babi na farko a cikin littafi na farko, ma'ana muna cikin alkitabul awwal. A cikin alkitabul awwal muna albabul awwal. To a cikin albabul awwal na alkitabul awwal shine muke cikin alfaslu thani fi wasfihi ta'ala lahu bi shahadati wa ma yata'allaqu biha min ath-thana'i wal karama. Wannan fasali zai yi mana magana akan sifantawar da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da kasancewar shi mai shaida, da abin da yake rataye da wannan sifantawar da Allah ya wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama na kirari da karamci. Ma'ana da Allah ya ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama shahidan, zaka iske da yawa mutane ba su mai da hankali su gane me wannan kalmar, wannan sufantawar da Allah ya wa manzan Allah da kasancewar shi shahid, me hakan ke nufi wajen yabon manzan Allah da Allah ya a cikin wannan sufar, da kuma girmama lamarin manzan Allah da karamci da girmama manzan Allah da Allah ya yi. Wannan fasali shine abin da zai karantar da mu. Amma kafin mu shiga cikin fasalin, ina so zan yi wasu maganganu guda biyu. A magana na farko, abin da ya shafi zagayen maulidi. An yi zagayen maulidi a wurare, kuma duk waɗanda suke ta'amuli da social media an ga yadda aka riƙa nuna waɗansu da suka fita zagaye suna abubuwa marasa kyau, rawa ta tantiranci, cakuɗa na maza da mata, fita wadda ba ta yi kama da musulunci ba. Abu biyu nake so yi kira a kan shi. Abu na farko, masu ɗaukar wannan bidiyon suna yaɗawa da cewa wannan shine maulidi, su ji tsoron Allah. Wannan ba shi ba ne kawai maulidi. Maulidi kashi biyu ne. Akwai maulidin zagaye wanda ake yi, akwai maulidai da ake zama malamai su zo su yi mana karatu cikin siran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani lokaci ɗaliban makarantu su zo su karanta mana alƙur'ani da hadisan manzan Allah, abin da aka koyar da su tsawon shekara. Akwai kuma wancan na zagaye. Wannan maulidin zama ya kamata mu ji da kyau, shi ne tsarin maulidin da Shehu radiyallahu anhu ya zo ya sabunta mana, ya tsara mana shi a tsare. Yakan zauna tun farkon dare, banda kasidin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ake sai hudubar da yake karantawa, wanda wannan hudubar zaka iske ya kalli wani abu da ya shafi al'ummar musulmi a faɗin duniya gabaki ɗaya. Tunda duniya ce take haɗuwa a maulidin shi, sai ya rubuta huduba da yaren Larabci. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya kamata mu san ba Balarabe ba ne, kabilan shi yaren shi Wolof ake cewa, ba Larabawa ba ne.
Amma kasancewar shi malami ne international, malami ne alami, da aka sai ya ɗauki harshen da duk duniya kowa zai iya ji, shine Larabci. Sai ya zamana yana ilƙa'in muhadarar shi ta maulidi da Larabci. Wannan hudubar za ta ɗauki wani maudu'i duk shekara, zai duba wani maudu'i a cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zaburar da al'umma soyayyar manzan Allah, ya zaburar da al'umma koyi da Annabi Muhammadu. Sannan idan akwai wata ƙadiyya da ta shafi al'ummar musulmi a duk duniya gaba ɗaya, ya tattauna ta. Shikenan sai a cinye daren gabaki ɗaya da kasidun yabon manzan Allah. Shehu radiyallahu anhu da kanshi yake jan kasidu na Alburda da Hamziya na al-Imam al-Busiri, mafi yawa su ake a maulidin Shehu a lokacin. Idan gari ya waye aka sallar asuba, sai ya sa a raba Alqur'ani, a yi khatma, a yi addu'a, shikenan an yi maulidi. Malamanmu, ko in ce malaman malamanmu, almajiran Shehu na farko, sahabban shi, suka je suka ga yadda yake tsarin maulidi, wanda daman kafin lokacin duk suna yi, amma bai wuce irin a zaurika ba. Ranar 12 ga wata, zaurukan da ake karantarwa, kowane malami a ranar sai ya ce kawai sirar Annabi za a yi. Duk kowane littafi, mai karanta fiqh ya bari, mai karanta luga ya bari, mai karanta tafsiri ya bari, yau 12 ga wata karatun sira za a yi. Yadda suke maulidi kenan a cikin zaurukansu. Akwai ɗaiɗaikun masarautu da zaka ga an yi hawa ranar 12 ga wata, kamar Daura, kamar Gumel da sauransu, ana yin hawa na maulidi. Akwai dai wasu abubuwa haka. To da malamanmu sai ga haka, sai suka ga a ashe za a iya magayya a irin wannan ranar, sai suka yi koyi da Shehu Ibrahim. Da haka duk inda ka ga an zauna maulidi, an yi karatun maulidi a nitse, an kira malamai sun yi muhadara a nitse, ba hayaniya, an yalwata al'umma da abinci, an sa fitulu, an sa kamshi, an yi shiga mai kyau, an zauna cikin nutsuwa, malamai su yi jawabi, a kira masu yaban Annabi su karanta baitocin yaban manzan Allah, zaɓaɓɓun baitoci ba na 'yan hauragiya ba. To wannan shine maulidin da mu muka gada. Duk wani abu da ba wannan ba, ba shine maulidin da mu muka gada ba. Maulidi na biyu na zagaye, wanda akan shine challenge yafi yawa a nan ne nake kira ga ɗaya daga cikin wasu malaman Izala, wanda ni ya kamata a ce ina girmama mutumin nan, kuma hakika ina girmama shi, ko ba komai dattijo ne, babban mutum ne, kuma ina itirafi da matsayin shi na ilimi da Allah ya bashi, a Dr. Birnin Kudu. Sai ni kamar dan jiha ku ne, Dr. Birnin Kudu. Na ga ya zo ya yi wata magana, to ina so in tunatar da Dr. Birnin Kudu cikin girmamawa. Abin da yake cewa, wai malamai sun ce da za a samu maulidi a kuɓutar da shi daga raye-raye da cakuɗan maza da mata, to da ya inganta. To yana gaya wa Dr. Birnin Kudu, wannan maulidin da ka faɗa shine maulidin da muka gada, shine Shehu Ibrahim ya koyar da mu, ya sabunta mana shi, muka riƙa daga wajen malamanmu, kuma har yanzu mu dai ya mu irin shi muke yi har yanzu. Da haka Dr. Birnin Kudu, dukan girmamawa, ina so in ce cikin muhadaranka na tsinci wani babbar hujja daga bakinka cewa maulidin da ya kuɓuta daga raye-raye da cakudar maza da mata, to babu laifi a cikin shi. To wannan shine maulidin, shi muke yi, shi muka gada iyayenmu da kakanninmu. Daka Dr. Birnin Kudu da kan shi ya tabbatar da maulidinmu maulidi ne mai kyau. Maulidin zagaye, ku ji da kyau, ba shi muka gada wajen Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba, bai taɓa yi ba. Ba mu gaje shi wajen su Shehu Man Tijjani ba, ba mu san shi wajen su Shehu Atiku ba, ba mu san shi wajen su Shehu Ɗaro Son Bauchi ba, ba mu san shi wajen su Sheikh Sharif Ibrahim Sale Maiduguri ba, ba mu san shi wajen su Sheikh Abdurrazzaq Kusa ba. Duk shehannan mu ba su san wannan abu ba. Mu matasa, mu muka je muka aro daga wasu ƴan uwanmu masu ɗariƙu, muka zo muka yafa. Asalin zagayen maulidi ba kayanmu ba ne, amma na wasu ƴan uwanmu ne masu wasu ɗariƙu. Suna yin maukibi akan wata munasaba. Ina zaton ko sun ce suna yi ne akan haihuwan Sidi Abdulkadir Jilani ne ko wani abu dai makamancin haka, sai muka ara muke yi. Don haka ya kamata a sani cewa na farko, zagayen maulidi a rarran abu ne mu a wurinmu. Malamanmu ba shi suka koya mana ba, wannan na zaman cikin nutsuwa shi suka koya mana. Abu na biyu da nake so in faɗa a zagayen maulidi, na faɗa a lokacin farkon shigowa watan maulidi a nan cewa Akwai waɗanda suna fita da tsari, maza ne zalla, da kyakkyawar shiga da nutsuwa. Wasu tun daga inda za su fito daga gidajensu har su gama zagaye gari salatul fati suke yi, wasu dala'ilul khairati suke yi, wasu diwani suke yi, wasu alburda suke yi, wasu ishiriniya suke yi, wasu hamziya suke yi, haka zaka iske. To abin da nake so, ba na musanta cewa akwai waɗancan shaɗanin ba, na san akwai su, kuma mu faɗa wa kanmu gaskiya. Kar mu zauna muna jira sai wasu mutane sun zo sun ce ana shaɗana a zagayen maulidi, sun zage zagayen maulidi da wannan, mu zo mu yi ƙoƙarin karewa. Mu faɗi gaskiya, lallai wannan shaɗanar akwai ta, amma fa aikin wani ba fa zai shafi wani ba. Wanda ya fito a layi ya yi abin da ya dace masa, ba zai taɓa yiwuwa ba a addinin musulunci a ce za a ɗauko zunubin tantirin 'yan iska matan nan da na gani ana sawa a TikTok da sauran social media handles suna rawan batsa tare da maza, kuma a ce wai abin da aka ba su na sakamako shi za a ba abin da ya fita cikin kyakkyawar shiga yana yaban manzan Allah na sakamako. Ba zai yi ba. Masu yaɗa wancan sharrin, ni ina kallo kada su zama dillalan yaɗa sharri. A yi alkhairi dubu su binne, a yi sharri ɗaya ko biyu ko uku su yaɗa, su ce kuma ma duk inda aka ga abu kaza wannan sharrin ne a ciki. Al'ummar musulmi, mu zama masu adalci a cikin komai. Hakika ba ma tare da abin da ake yi, kuma wajibi ne a tsara wa wannan taron na maulidin zagaye, in dai har ba za a bari ba, to a shiga da kyakkyawan tsarin tsabtace shi daga waɗancan ashararan, a tsananta kar a sauƙaƙa. In kuma ba haka ba, dan Allah dan annabi, malamanmu su fito su ja hankali, dan Allah a haƙura da zagayen maulidin nan, a koma wancan maulidin na zama cikin nutsuwa, in har ba zai tsabtatu ba. Don haka wannan dai shine kiran da nake yi, nasihar da nake, saboda abin da na gani ya taɓa mun zuciya ƙwaran gaske, kuma ya taɓa mun zuciya ta fuska biyu. Kasance waɗancan masu yaɗa sharri ba su ga duk alkhairin da ake a watan maulidi ba sai wannan kawai. Lalle wannan son zuciya ne, kuma ba amana bace ta ilimi, ba amana bace ta addini. Na biyu kuma, dole ne ba za mu bari a ce wai wasu mutane ne za su zo su tsaftace mana maulidi ba, tunda dai mun yarda kayanmu ne, to mu za mu tsaftace kayanmu. Ba za mu bari ɓata gari suna shigowa suna yi mana sojan gona, suna ɓata mana abin da muka yadda cewa mu mun yi shi da tsari ko mun yi shi don neman yardan Allah tabaraka wa ta'ala. Ina kuma nanata mana, ba za ka taɓa samun yardan Allah cikin saɓawa Allah ba. Ana samun yardan Allah cikin yi wa Allah ɗa'a ne. Don haka a duk inda aka san yana faruwa, ko a Najeriya, ko a Cameroon, ko a Niger, ko a Ghana, ko a duk inda ake zagayen maulidi, musamman Najeriya da Ghana, irin wannan abubuwan ya fi faruwa. Dan Allah dan annabi, jagorori a yi tsayin daka wajen ganin an shiga an daƙile wannan musiba, saboda tana ƙullowa ba a san gaba me za ta faru ba idan aka yi sakaci aka sa ido, saboda shedan yana ribatan mutane da abubuwan sha'awa, wannan kaɗe-kaɗen da wannan raye-rayen da wannan shigar banzar da wannan cakuɗuwar maza da matan na fasikanci. Wallahi mu nisanta shi daga wannan harkar ta zagayen maulidi. In ba haka ba, to lallai lallai a sake yin duba, a koma abin da muka gada. Waɗancan da muka aro a hannunsu, mu bar musu abin su ci gaba da yakar al'umman da za su yaka a kai. Abu na biyu da zan yi magana a kai, ana yawan mun tambaya akan harkar cryptocurrency. Akramakallah, na ga ka dage da mining da shi kanshi harkan trading da holding da ake yi. To, akwai wani abu, ɗazun nan muna magana da wani, sai ce ya ji wani magana da wani masani akan harkan cryptocurrency, ta taɓa shi sosai, ya ji tsoro. Wai abin da ya sa Turawa suka ƙirƙiri cryptocurrency don a danne ƙasashen musulmi, a ruguza tattalin arzikinsu da ƙasashen Afirka, ya zama Turawa su suka yi sai ɗara akan harkar cryptocurrency. Ranar duk da ya zama shine kuɗi, to su suke da mafi girman kuɗi a duniya. Da haka don haka aka ƙirƙiri cryptocurrency. Ya ce to, ni kuma a mahangata, Zan iya cewa da mu kalli abin ta wata mahanga wadda ba wannan ba. Al'ummar musulmi, Allah ya jarabce mu da wani abu. Duk da na sani malamai suna yin wannan a ƙoƙarinsu na tabbatar da dukkan wani abu haramtacce ba su bari ya shigo cikin musulunci ba. To amma gaskiya suna ƙarancin hangen nesa wasu daga cikin malamai, suna kuma ƙarancin zurfafa tunani a fiƙihu. Lokacin da cryptocurrency ya faru, ya zo, al'ummar musulmi ana nan ana canca kwata, halal haram, halal haram, ana cin wasu halal, wasu suna ta wa'azi haramun ne, haramun ne, haramun ne. Me ya faru? Al'ummar musulmi sai suka yi avoiding ɗin shi, suka koma nesa. Daidai lokacin da wanda ba musulmi ba sai suka shiga. Kafin mu musulmi mu farga, arnan nan sun yi nisa a cikin wannan harkar, sun mamaye mafi ƙarfin abin da za a mamaye a ciki. Yau kuma gashi yana nema ya zame mana zarura, dole ya koma kuɗi. A daidai lokacin da ƙila 90% na coin ɗin yana hannun wanda ba musulmi ba. Yanzu da muka gane dole ya zama kuɗi, za mu shigo mu yi wawaso da su a sauran 10% da ya rage. Da Allah, me zai hana mu kai? Da ya kamata tun da ya shigo al'ummar musulmi su shiga. Aƙalla yanzu Bitcoin a ɗazun nan an ce mun ya kai, duk coin ɗaya na Bitcoin ya kai dala 63,000 da kusan 500,000, dala 63,500. Ko yana iya hawa, yana iya sauka. A lokacin da aka riƙa tara shi kaman wasa, akwai mutumin da America ya taɓa ba da coin Bitcoin 10,000 don a bashi pizza kwara ɗaya. 10,000 don a bashi pizza kwara ɗaya. Me hakan ke nufi? A lokacin coin ɗin ba su da wahalar tarawa. Arna suka yi ta tarawa, musulmi aka ce musu haramun haramun. Yau da a ce ƙasashen musulmi suke da ƙarfin tattalin arziki na Bitcoin, idan kana da guda ɗaya, dala 63,000. Dala 63,000 fa aƙalla naira miliyan 104 ne yanzu. A yau ɗin in kana da Bitcoin ƙwara ɗaya, naira miliyan 104 ne. Yanzu nan cikin minti 2 zaka exchange kaga kuɗinka account. Miliyan 104 Bitcoin ƙwara ɗaya. To sun mamaye. Me nake so in faɗa? Ya kamata al'ummar musulmi, malamanmu, idan farkon lamurran abubuwa sun shigo haka, kar a yi gaggawa. A kirawo masana su yi hasashe, su yi bincike mai zurfi, su fitar da sakamako tun kan abin ya yi nisa. In abin da aka ga dole ne a shiga, to a shiga cin da wuri. Haka ya faru a harkar banki. Aka zo aka yi ta cewa ai harkar banki kuɗin ruwa ne, da haka musulmi kar su yi harkar banki. Aka ƙi, kowane musulmi ya ci aje kuɗi a gida. Yau ina maganan banki ya zama harkar kuɗin ruwa, kar a yi ko a yi? An wuce wannan. Amma yanzu wa ke gaban ma harkar banki? Wanda ba musulmi ba. Dan me? Saboda a lokacin da mu ma mun shiga da gaggawa, da haka bata faru da mu ba. Haka ya faru lokacin boko da Turawa suka zo, kakanninmu da iyayenmu suka yi ta hana 'ya'ya shiga boko, suna cewa duk wanda ya shiga za a maida shi Kirista. Wanda ba musulmi ba suka shiga, daga baya suka zo suka mulke ƙasar da gwamnatin ƙasar su ne, saboda ba yadda za a ba ma wasu mukami ba 'yan boko ba. Dole muka zama bayinsu, masinjojin sa office. Da haka ina kira ga malamai, duk irin wannan abubuwan in sun fito, kar a riƙa gaggawar haramtawa. Daga baya kuma sai kafirai sun mana nisa, sannan sai a zo a ce to mu zo mu yi siɗin kwano, mu zama yaransu, mu zama bayinsu. Da haka harkar cryptocurrency da harkar mining lallai lallai harka ce ta kasuwanci, harka ce ta kuɗi. Duk abin da za a ɗabbaƙa a kan shi na halacci a kan kuɗin yanzu, nerar da muke kashewa, wa ya ce kuɗi ce? Ai ba kuɗi ba ce. Kuma ita ma neran nan, takardar nan, sai da aka sha wahala da magabatan baya kafin su yadda kuɗi ce. Aka yi ta rigima, suka ce bai yiwuwa, dole kuɗi zinari da azurfa ne. Suna ina yanzu? To aka dawo yanzu ita ma nerar, yanzu duk wanda ya ce ga naira miliyan 10, ka zaɓa da in maka transfer account da in baka ta takarda ka zuba a buhu ka tafi, dan sai a buhu.
Musamman yan 500 500 ne ko yan 200 na miliyan 10. Buhun ma kila sai mai L. In ka haɗu da wani manaja mai mugunta ma baka yan naira 50 50. Sai ka ɗauko yan kurkura, yan motar na ta ɗaukar ta lodin lemu, ta iya kaiwa miliyan 10 gida. Ba maganan buhu ɗaya ba ne ba. Sai ce da a baka irin wannan da a maka transfer account, da Allah dukkan mu wanne za mu zaɓa? Transfer account. Amma lambobi ne. Me bambancin da crypto? Lambobi ne. Dole kuma mun yadda ya zama kuɗi, ba yadda muka iya. Bayan an yi ta rigima, kuɗi ne ba kuɗi ba ne, kuɗi ne ba kuɗi ba ne. To in dai ka yarda wani ya jera wasu 'yan lambobi ya tura ma, da kaji ƙarai in ka leƙa ka ga 'yan lambobi sai ka ce ina da miliyan 10, kuma ka yarda miliyan 10 ce. To ba wani dalilin da zaka zo ka ce cryptocurrency ba kuɗi ba ne. Da haka a bi ladubban da ya kamata a kiyaye wajen harkar cryptocurrency da harkar mining. Lallai ban ce mutlaƙan mutlaƙan halal ba ne, kamar yadda ban ce mutlaƙan haram ba ne. Akwai abubuwan da ya kamata a kiyaye, in an kiyaye su a zo a shiga. Ina faɗin wannan ne saboda ɗan abin da ya rage mana yanzu na lokaci, masananmu, musamman da ƙasashenmu na musulmi, ko da yake na ji an ce akwai ƙasashen musulmi da suka fara samar da wani coin wanda ake mining da sunayen Allah ne aka ce, ko da tasbihi. Kuwait ne ko Qatar ko ina, an ce sun samar da irin wannan coins din. To ƙasashen musulunci da masananmu na tattalin arziki su zo su ƙarfafi al'ummar musulmi, ɗan abin da ya rage al'ummar mu su shiga, kar sai abin ya ƙare tas mu dawo muna bara, muna yaranta, muna masinja a hannun arna saboda sun mallake tattalin arzikin duniya. Kuma malamai su taƙaita gaggawar yin irin wannan hukunci a duk abin da ya fito ba fannin su ba ne. Abin da ya kamata su bar masana su ce ku je ku yi mana bincike, based on binciken ku a yi koyi da Maulana Sharif Ibrahim Sale. Tun da jimawa aka taɓa yi masa magana akan cryptocurrency, sai ce to shi ba zai iya yin fatawa akai ba, ba zai ce halal ko haram ba, amma akwai yaron shi da ya tura ya je ya yo karatu akan cryptocurrency. Idan ya isa zuwa ga haƙiƙa, ya ce in ya zo ya bashi bayani, shi kuma sai ya ɗora shi a mizanin shari'a. Haka ake yi. Ba fannin ku ba ne. Ai haram, ai haram, ai haram, da ƙarshe ku bar al'ummar musulmi a baya, sai arna sun riƙe komai, sannan kuma a zo a ce to kuma yanzu za mu zo mu bi su a baya. Dan Allah dan Annabi a takaita, a riƙa bar al'ummar musulmi suna mubadara cikin abin da rayuwa za ta hau a kai. Kuma ma ba laifi in ma akwai wasu kusakurai a ciki, a musuluntar da tsarin mana. In ma akwai kusakurai a ciki, misali sai aka ce an je an yi wani coin sunan shi kare, an yi haka dan a fusata musulmi. An yi wani coin sunan shi alade, an yi haka dan a fusata musulmi. To ku ku je ku yi wani coin mana sunan shi tasbihi, ku shigar da shi duniya, ku ba shi ƙarfin da mai kare yake da shi mana, ku ba shi ƙarfin da mai alade yake da shi mana. Lokacin da ya fito karen shi guda 10 ya ce zai sai biredi, kai kuma sai ka fuddo tasbihinka guda biyu ka ce kai kuma za ka gina masallaci misali. Tun da dai kimiyya ce, ilimi ne, kuma ba wanda ya ci al'ummar musulmi kasu je su koyi irin wannan ilimin. So wannan shine dai kiran da nake yi ga masu yawan tambaya akan hukuncin cryptocurrency da mining. Lallai lallai a yi a kiyaye na dubban shi kawai, amma babu wani maganar haramci a cikin shi in dai ba mu'amala haram aka yi a cikin shi ba. Allah ya mana tawfiki. Al-faslu thani fi wasfihi ta'ala lahu bi shahadati wa ma yata'allaqu biha min ath-thana'i wal karama. Fasali na biyu wanda zai yi magana cikin sifantawar da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kasancewar shi mai shaida, da abin da wannan sifar ta dace da shi na yaban Allah ga manzon Allah da girmamawan Allah ga manzon Allah. Qala Allah ta'ala: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Jama'a Allah ta'ala lahu fi hadhihi al-ayati duruban min rutabil utharati wa jumlata awsafin min al-midhati faj'alahu shahidan ala ummatihi li nafsihi bi iblaghihim ar-risala, wa hiya min khasa'isihi sallallahu alayhi wa sallam, wa mubashiran li ahli ta'atihi wa nadhiran li ahli ma'siyatihi wa da'iyan ila tauhidihi wa ibadatihi wa sirajan muniran yuhtada bihi lil haqq. Yace Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa ya kai wannan annabi mai girma, inna haƙiƙa mu, in ji Allah, arsalnaka, mun aiko ka ka zama shahidan, mai shaida, wa mubashiran, ka zama mai bishara, wa nadhiran, ka zama mai gargaɗi.
Cikon ayar shine wada'iyan ila Allah bi iznihi, ka zama mai kira zuwa ga Allah duka da kasancewa ka shahidan bi izni, wa naziran bi iznihi, wa mubashiran bi iznihi, wa da'iyan ila Allah bi iznihi. Kar wani ya ɗauka wa da'iyan ila Allah bi iznihi kadai ta ɗauka bi izni tana nufin wa da'iyan ila Allah ne. A'a, ai arsalnaka shahidan bi iznillah, an takuna shahidan bi izni, ai azanaka Allah, azina laka Allah an takuna shahidan, wa azina laka Allah an takuna mubashiran, wa azina laka Allah an takuna nadhiran, wa azina laka Allah an takuna da'iyan ilayhi. Ko nan a nan kadai, kafin mu shiga cikin menene kasancewar shi shahidan, menene hakan ke nufi na girma, menene kasance shi mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah, kasancewar shi kadai a wannan tarkibin, shahidan bi izni, wa mubashiran bi izni, wa nadhiran bi izni, wa da'iyan ila Allah bi iznihi, yana nuna maka shi manzon Allah kayan Allah ne, ba yadda wani tasarrufi nashi. Shi ya sanya ashe in aka zo aka ce maka bin manzon Allah bin Allah ne, haka ne, ba istisna'i. In aka ce maka saba wa manzon Allah saba wa Allah ne, haka ne, ba istisna'i, domin shi babu wani abu nashi. Duk abin da kaga yayi haka habara ta sun shi. A daidai lokacin da wani manzon Allah yana iya sanya nashi ra'ayin da sanya tashi manufar da sanya tashi son zuciyar a cikin ayyuka, manzon Allah shi kaɗai ne 100% ba ya da irada sai irada Ubangiji, ba ya da tasrifi sai tasrifin Ubangiji, ba ya da nufi sai nufin Ubangiji. Wannan zai iya samun supporting wannan fasarar da wannan ma'anar da wannan ta'awilin, zai iya samun ƙarfafa da ayoyin suratul Najm. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ma yantiqu anil hawa, duk abin da manzon Allah yayi wahayin yuha, wahayi ne da aka yi masa. Da aka wannan kenan. Sannan na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna arsalnaka shahidan, mun aiko ka ka zama mai shaida. Anan mai shaida ga me ya ce shahidan? Ta yuyu zai iya ɗaukar ma'anar ka zama mai shaida akan uluhiyyata da wahdaniyata. Duk duniya idan kai la ilaha illallah, mu kalli abin da suke son fitar mana a wannan karatun. Mutum ɗaya baya shaida akan wata mas'ala wadda take kafuwa akan aƙida ko tauhidi ko wani abu, kai ko akan haddi. Yau mutum ɗaya ba zai ba da shaida akan wane ko wance ta yi zina ba a jefe ta, ko mun salahar wannan mutumin. Mutum ɗaya ba zai yi riwaya ta wani abu wanda ya kamata a same shi ta hanyar tawaturi, amma ya zo ya riwaya shi ɗaya sai a ce an samu raunin riwaya akan abin da ya shafi aƙida ko wani abu. Amma samuwar Allah gaba ɗaya da kaɗaitakar Allah gaba ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi sai ya aiko manzan Allah shi kaɗai, ya ce ka je ka shaida wa bayi, kai ne shaida cikin ni kaɗai ne, ni ne na halicci kowa, na halicci komai, kuma ni kaɗai ne, ba abin bauta da gaskiya sai ni. Ka je ka gaya musu kai ne shaida akan haka. Me hakan ke nufi? In ka lura, Allah ya ba da labarin wasu annabawa a cikin surat Yasin, izar salna ilaihi musnaini fakazzabuhuma, sai ce mi fa'azzazna bisalisi. Allah ce mun aika musu manzanni har biyu, amma mutanen suka ce ba su yadda ba. Dan me? Dan kar ma ɗaya ya zo a tuhume shi, sai Allah ya haɗa biyu ya ce ku zo ku ba da labari. Bai bar ɗaya ya zama shaida akan samuwar Allah da wahadaniyar shi ba, sai da ya haɗa biyu. Da aka ƙaryata biyun me yayi? Sai ya aiko na uku. Na ukun ya zo ya ce da ni da biyun wallahi inna ilaikum mursalun. Qalu ma antum illa basharun misluna wa ma anzala rahmanu min in antum illa takzibun. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Suka yi rantsuwa. Bayan sun cika uku sai da suka hada da rantsuwa ta zama ta hudun su.
Dan su tabbatar da samuwan Allah, cewa Allah ya aiko su. Annabi Musa da za a aika shi wurin Fir'auna, sai da aka hada masa aboki. Izhab anta wa akhuka bi ayati ko bi ayati wala taniya fi dhikri. Daman kuma da aka aiko Annabi Musa ya ce wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i rid'an ko ridan yusaddiquni. Saboda za su iya da kaji na ɗaya, idan ana nufin shaidar to ba nan ba, akwai ma'ana ta biyu wanda ita kuma wannan automatic take nuna bambancin Annabi Muhammadu da dukkan wani annabi, shine shahidan ala ummatika. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahidan. Me wannan ayati take nufi? Allah tabaraka wa ta'ala idan ya tashi alkiyama zai tara kowane annabi da 'yan tawagashi. Annabi Adamu, ina jama'an da na yi koka wurin su? Su wane su wane ne, to kowa da gefe. Annabi Nuhu, ina mutanenka? Su wane su wane, kowa da gefe. Annabi Ibrahim, ina naka? Kowane a ware shi gefe. Sai Allah ya ce idan na ware su gefe me zan yi? Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Zan tambayi waɗanda na aikawa manzannin da farko, sai kuma in tambayi manzannin. Me zai tambaye su? Na aiko muku annabi ya isar muku da saƙo, annabi ya zo? Sai su ce bai zo ba. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun. A ba wannan ba, a akwai inda za su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhirin. A wani wuri za su fara da musuntawa ne. Annabi ya zo muku? Ce wallahi bai zo ba, ba wanda ya zo mana, mu ka gan mu nan haka muka ƙara rayuwar muna sharholiya, ba wanda ya zo ce mu yi ko mu bari. Su yi musu. Idan shine wala nas'alan lazina ursila ilaihim, su za a fara tambaya, sai su yi musu, sai a'a sam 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 bai ba. Sai Allah ya tambayi manzanni, shine wala nas'alan al mursalin, to ku da na aiko ku ina kuka tsaya? Sun ce ba ku zo ba. Sai su ya Ubangiji, wallahi mun zo. To a nan sun ba da shaida akan kansu cewa sun zo, sun ba da shaida akan al'ummarsu cewa da suka zo suka faɗa wa al'ummarsu su yi imani, sun ƙi su yi imani. Ko? Sai Allah ya ce wa annabawa su waye shaidun ku cewa kun zo. Ka kula da wannan point ɗin. Yau Annabi Ibrahim ya tsaya gaban Allah ya ce wa Allah, na isar da saƙon da ka aiko ni kuma mutane na sun ƙaryata ni. Annabi mai gaskiya ko wanda daman sharaɗi ne na imani, sharaɗi ne na imani da annabawa, sai mun yi imani da ta dukkaninsu masu gaskiya ne. Yajibu lirrusulil kirami sidqu amanatun tablighuhum yahiqu. Sharɗi guda uku wannan wajibi ne a haƙƙin annabawa: as-sidqu wal amanatu wa iblaghu ma ursilu bihi. Amma yau da ya faɗa ya ce na isar, Allah ya ce kawo shaida. Sai ce to ni shaida ta al'ummar Annabi Muhammad. A kira al'ummar manzan Allah. Ya za ku ana rigima tsakanin Ibrahim da mutanen shi, Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Ana rigima tsakanin Annabi Musa da mutanen shi, ana rigima tsakanin Sayyidina Nuh da mutanen shi. Yaya ne, menene shaidan? Sun ce bai zo ba, shi ya ce ya zo. An nemi shaida, ya ce ku ne shaida, bismillah, sai mu ba da shaida mu al'ummar manzan Allah. Kaga wai mu za mu shaidanci Annabi Ibrahim, mu ma ba mu isa a shi shaida mu ba duk yawan mu. In muka ba da shaida, kafiran nan sai ce to ku da ba nan, sai mu ce a'a, Annabi Muhammadu ne ya faɗa mana, shikenan Allah ya amsa. Me muka fahimta? Kowane annabi ba zai zama mai shaida akan kanshi ba, shi ma sai ya nemo mai shaida da zai taimake shi. Annabi Muhammadu shi kaɗai ne wa yakuna rasulu alaikum shahidan. Shi kam kai tsaye in Allah ya tambaye shi, ya Rasulullahi, ya Muhammad, Ka isar da saƙona? Idan ya ce na isar, wane ya imani, wane ya karyata, Allah amsa ke, baya cewa waye shaida ka. An fahimci abin da shi malamin yake son ya nuna mana a fifikon manzon Allah a cikin wannan sifar. Shi kaɗai ne in ya ba da shaida Allah amsa ke, amma in ba Annabi Muhammadu ba, ba wanda zai ba da shaida shi ɗaya tal, sai Allah ya ce me shaida kake kuma. To wannan shine abin da Alqadi Iyad yake so ya fitar mana a cikin wannan gabar. Yace jama'a Allah ta'ala lahu fi hadhihi al-ayati duruban min rutab al-ukhra. Wannan Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan ayar nau'o'i daban-daban na mabambantan fifiko. Fifiko. Wa jumlata awsafin min al-midha. Sannan ya haɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan jumloli na dukkan wata sifar yabo a cikin wannan ayoyin. Kaga faja'alahu shahidan ala ummatihi li nafsi. Ya sanya Annabi Muhammadu shi zai wa kanshi shaida da kanshi, ba a buƙatar wani shaida a tsakani, cewa ya isar wa al'umma shi da abin da aka aiko shi, shi zai wa kanshi shaida da kanshi. Ni mai gaskiya ne, ni na isar, ni ban tauye ba. Shi kaɗai ne wanda zai je gaban alƙali ya wa kanshi shaida da kanshi. A daidai lokacin da a shari'a ba wai kai ba, ɗanka ma ba zai shaide ka ba, balle kai ka shaidi kanka. Amma sai Allah fa ja'alahu shahidan ala ummatihi li nafsihi bi iblaghihim risala. Allah ya sanya ya zama shahidan li nafsihi, yayi wa kanshi shaida ala ummatihi, akan al'umman shi, cewa ya isar, ba a tambayar wata shaida bayan tashi, cewa ya isar musu da sako. Wa hiya min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam. Alqali Iyad ya ce in ka lura, wannan yana daga khususiyar manzan Allah. Wato khususiya shine wani abu wanda shi kadai aka wa, banda shi duk duniya in aka ce kawo na biyu ba za ka samu ba. To wannan yana daga ciki. Kuma daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da khasa'is da yawa. Akwai malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa cikin al-khasa'is nabawiyya, abubuwan da duk halittar Allah manzan Allah kadai Allah yawa, banda shi ba awa kowa ba. Akwai abin da ya shafi khususiyar shi a cikin annabawa, akwai abin da ya shafi khususiyar shi a cikin al'ummar shi shi kanshi, akwai abin da ya shafi khususiyar shi a cikin dukkan abin halittar Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan wa mubashiran, ay faj'alahu mubashiran li ahli ta'ati, ya zama mai bushara li ahli da'atihi, ay li ahli da'ati rasulillahi ake nufi. Kawai automatic da ya ga ka bi shi sai ce kai dan aljanna ne, an wuce wurin. Wa naziran li ahli ma'asiyatihi, da ya ga ka saba mar ya ce kai dan wuta ne, an wuce wurin. Shi ya sanya daman hadisin shi na kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, qila wa man ya'ba ya rasulullah, qala man ata'ani faqad dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Ba man ata'a Allah ba wa man asa Allah, a'a, man ata'ani dakhala aljannata ba sayadkhulu aljannata ba, wa man asani ba wa man asa Allah ba faqad aba, ba fa sayadkhulu an-nar ba, faqad aba kawai. Wada'iyan ila tauhidihi wa ibadatihi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanya shi ya zama mai kira zuwa ga kadaita Allah da kuma kira zuwa ga bautawa Allah. Wa sirajan muniran yuhtada bihi lil haqq. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya shi ya zama wani fitila mai haskakawa wanda da shi ake samun shiriya a isa zuwa ga gaskiya. In ka rasa manzon Allah, to ka rasa isa zuwa gaskiya, saboda babu hasken da zai haska ma, kai kana cikin tsananin duhu. Za mu iya karawa? Ƙarfe nawa ake sallah? Okay. حدثنا الشيخ أبو محمد بن عتاب، حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد، حدثنا أبو الحسن القابسي، حدثنا أبو زيد المروزي، حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف، حدثنا البخاري، حدثنا محمد بن سنان، حدثنا فليح، حدثنا هلال عن عطاء بن يسار قال: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص فقلت: أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: أجل، والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن: يا أيها النبي Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa hirzan lil ummiyina, anta abdi wa rasuli, sammaytuka al mutawakkila, laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaqi wala yadfa'u bisayyi'ati sayyi'ata walakin ya'fu wa yaghfir, walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja'a bi an yaqulu la ilaha illa Allah wa yaftaha bihi a'yunan umyan wa adhanan summan wa quluban ghulfan. Wannan hadisi gashi Alqadi Iyad yayi isnadin shi zuwa ga Imam al-Bukhari, shi kuma Imam al-Bukhari yayi isnadin shi, dan haka hadisi yana cikin Bukhari kenan. Imam al-Bukhari yayi isnadin shi zuwa ga Ata ibn Yasarin. Shi Ata ibn Yasarin ya ce ya tambayi Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ya kara masa yarda, ya ce nace masa ka bani labari daga siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce lalle ka zan baka labari. Yace wallahi na rantse maka da Allah, inna wuta shi manzon Allah la mawsufun fi tawrati, haƙiƙa shi abin sifantawa ne a cikin at-taura, bi ba'd sifatihi fil qur'an, da wasu sashen sifofin shi da suka zo a cikin alqur'ani. Anan za mu fahimci duk sifar manzon Allah da ta zo a at-taura ba duk sifofin shi ba ne, wani dan yanki aka yakuta aka ba su. Me wannan ke nuni? Wannan kuma zai yi ishara alhamdulillah zuwa ga mu falalan mu al'ummar manzon Allah. Dukkan annabawa sun san waye manzon Allah, kuma dukkan su suna mararin su san annabi Muhammadu. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladina kafaru. Ai ayan wannan ta tabbatar ma saboda yadda annabawa suka riƙa kwadaitar da mabiyansu akan zuwan manzon Allah, sai ta kai duk wata al'umma da za ta yaki makiya sai sun yi istigasa da tawassuli da annabi Muhammadu cewa Allah albarkar wannan annabin da zaka kawo ƙarshen zamani, Allah ka ba mu nasara akan makiya. Daka amma a hakan sai Allah ya ɗauki labarin manzon Allah da sifofin shi sai ya ‘yan musu kaɗan, mu kuma sai ya ba mu da yawa. Shine ya tara sifofin manzon Allah da yawa cikin Alƙur'ani, abin da babu irinsu a Attaura sai dai wani kaɗan, babu irinsu a Injila sai dai wani kaɗan. Daka mun gode wa Allah da Allah ya zaɓe mu ya cika mana littafinmu da sifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon lizamtar wannan littafi ana Allah wa atrafan nahar. Yace a cikin Attaura, wannan duk abin da ya kawo ɗin nan a Attaura ne. Yace a cikin Attaura shi Abdullahi ibn Amr bin As yana da alaka da Attaura saboda ya iya rubutu da ya iya yaren Ibraniyanci, kuma ya samu Attaura da rubutun Ibraniyanci original copy. Dan haka yana da masaniya akan Attaura sosai ƙwaran gaske, yayi bincike akan ta. Wasu ma malamai suna cewa yana daga dalilan da ya sanya ya fi sai na Abu Hurairah yawan ruwaitan hadisi. Dan sai na Abu Hurairah da kanshi ya faɗa, ya ce na fi duk sahabbai yawan ruwaitan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda na fi su lazimtar zama tare da shi. Lokacin da wasu za su tafi gona, ni ban da gona ina nan. Lokacin da wasu za su tafi wajen iyali, ni ban da iyali ina nan. Lokacin da wasu za su tafi harkokin dangi, ni ban da kowa a gari ina nan, daga ni sai kyan wata. Da haka kullum masallaci muke kwana muke wuni, ban da kowa har manzo Allah gaba rayuwar shi haka. Yayi wa fati alaihi salatu wasallam. Yace amma dukkan su na bi su wayar hadisi illa ma kana min Abdullah bin Amr bin al-As fa innahu yaktub wala aktub. Yace wanda na san ya fi ni shine Abdullah bin Amr bin al-As, ya fi ruwayan hadisai. Yace dalili kau shi idan an zo mazaunin manzon Allah yakan zo da kayan rubutu, da ya ji sai ya rubuta. Ni kuma ban iya rubutu ban iya karatu ba, haddacewa nake. Da haka kila ya fi ni kiyayewa saboda shi ya rubuta. Amma sai gashi kwata-kwata lokacin da ake lissafawa Abu Huraira hadisai da dubbai, shi kuma ana lissafa masa da ɗaruruwa ne, ƙasa da 1000, ina ganin 700 ma da ɗan wani abu ake faɗa in ma ya kai. Ban kiyaye ba dai bai tsabta alƙalin ma ruwayan shi. Wasu malamai sun ce dalili saboda lokacin shi da ya tafi ya riƙa cakuɗa abubuwan da ake ruwaita a bakin shi da abin da ya karanta a Taura, to sai sa aka ɗan yi avoiding amsan hadisi a wurin shi dan kar aje ya haddasa kila wannan labarin a Taura ne a ɗauka ko cikin hadisin manzon Allah ne a cakuɗa, sai aka daina amsan masa. To wannan ne dalilin da ya sanya Abu Hurairah ya zarce shi. To yana da masaniya a Taura sosai. To da haka yanzu sun tambaye shi sifofin manzon Allah. Ka lura da kyau irin yadda zai ƙarfafa wacce maganar kenan.
Sai ya ɗauko musu na Attaura. Ya ce a cikin Attaura abin sufantawa ne da ba'adin sufofin shi a cikin Alqur'ani, domin ya zo a cikin Attaura, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran. Kaga wannan Qur'ani ne kuma, amma gashi Attaura. Wa hirzan lil ummiyin, sannan mun sanya ka zama karo, aminci da tsaro ga al'ummar da ka zo a cikin su ne Larabawa. Kawai nan in an ce al'ummiyun, Larabawa ke nufi gaskiyar lamari. A duk maganganun da ake ta yi, ummiyai waɗanda ba sa rubutu ba sa karatu, wato ɗaba'an kawai ana nufin Larabawa. Wannan wani mustalah ne. A lokacin akwai Kiristoci Ahlul kitabi, suna da littafi. Akwai Yahudawa Ahlul kitabi, suna da littafi. Su kuma Larabawa ba su da littafi. To tunda ba su da littafi, me za su karanta? Da ka ba sa karatu, ba sa rubutu, ta ba su da littafin ma balle su karanta, sai ake ce musu ummiyu. Ba ana nufin completely a cikin su ba mai rubutu da karatu ba, dan hatta shi Abdullahi bin Amr bin As yana rubutu, amma ummi ne, ya fito cikin al'umma ummiyawa. Sai na Umar yana cikin wanda sun iya rubutu da karatu, amma har ka in an zuwa ana ce lissafa ummiyun, yana shiga cikin su. Dan me? Ana nufin kawai Larabawa a lokacin. Duk Larabawa haka mustalah din ya bayar, kamar wani kalan mustalah yanzu na zalunci da ake yi, wanda za a ce duk wanda bai iya boko ba illiterate a wurin yan boko. Ko illiterate ai ummi yake nufi ko? Amma fa yanzu nan a cikin illiterate a wurin yan boko akwai wanda ya rubuta Qur'ani 10 da ka, amma a wurin dan boko illiterate ne. Idan aka je wata rana aka aje, sai a ce misali mutanen arewa, musulmin arewa mafi yawan su illiterate ne. Wanda bai san wannan hakikar ba, nan gaba zai riƙa fassarawa da cewa mutanen arewa musulmi sun yi rayuwar da ba su iya rubutu ba su iya karatu ba, amma ba su suke rubuta Qur'ani da ka. Mustalah ne kawai, mustalah ne, kamar terminology ne kawai, an gane? So wannan shine wa hirzalil ummiyin, ya zama tsaro ga Larabawa. Kuma haka ya zama sallallahu alaihi wasallama. Annabi alaihi salatu wasallam, dalilin shi al'ummar Larabawa suka ɗagu, duniya gab ta bi su a lokacin da da su ba kowa ba ne. Kaga ya taimaki Larabawa, ya ɗaga darajar su alaihi salatu wasallam. Anta abdi wa rasuli, ya Rasulullah, hakika kai bawa na ne kuma kai ma'aiki na ne, abin aikowa ta ne. Kaga duka waɗannan in ka bi zaka same su yadda ya faɗa, kamar yadda yake a Qur'ani sifofin shi ne. Kaga a nan anta abdi, zaka ji ana cewa ayoyi sun tabbatar da haka: subhanallazi asra bi abdihi laylan, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa annahu lamma qama Abdullahi, qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin, da sauransu. Kaga ashe anta abdi da ya zo a Attaura, a Qur'anin ma ya zo cewa manzon Allah Abdullahi wa rasuli, kai manzona ne, ya zo a Taura haka, kuma Qur'ani ma ya zo ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatiman nabiyyin. Kaga ashe nan ma ya zo cewa manzon Allah ne. Wannan sufar yadda ta zo a Taura, a Qur'ani ma ta zo. Sammaituka almutawakkila, na ambace ka mai tawakkali akai, mai da lamurra zuwa gare ni, mai tawakkali. To wannan ma ta zo a Qur'ani, fatawakkal ala alhayy allazi la yamut, fatawakkal ala Allah. An yi wa manzo Allah umarni da wannan shi kwa sallallahu alaihi wasallam. Mun san duk lokacin da Allah ya yi umarni, automatic ya riga ya cika. Dan haka ashe ya zama shine shugaban masu mai da lamari zuwa ga Allah, masu tawakkali. To da man san mai cikar mutawakkila. Laysa bi fazzin wala ghalizin, wannan ma a Taura ne. Ba mutum ba ne mai tsananin fushi, ba mutum ba ne mai kaushin mu'amala. Kaga wannan ma ai Qur'ani ne. Fa bima rahmatin min Allah litalahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Zamu iso zuwa ga waɗannan suma. Wala sakhabin fil aswaq, ba mai daga murya ba ne a kasuwanni. Anan malamai sun yi wani taujihi mai kyau akan ma'anan wannan sakhabin fil aswaq. Al aswaq, kasuwanni mafi yawa ana ganin zahirinsu wani abin duniya ne ake tarawa ko? To sai suka ce abu biyu ne ma'anar. Ka gwada ka gani, ba yadda za a yi ka shiga kasuwar da ta amsa sunanta ka iya magana normal da irin sautin muryanka, dole sai ka ɗan ɗaga muryanka saboda hayaniyan kasuwa. In ka ce za ka yi magana da muryanka normal ba za a ci ka ba.
An gane? To sai suke cewa ma'anan shi la sakhabin fil aswaq, shi ba dan kasuwa ba ne, baya harkar kasuwa sallallahu alaihi wasallam, ya je kasuwa a yi ta kataniyan wannan. Wasu kuma suka ce a'a, ma'anan shi la sakhabin, shi as-sakhbu daga murya. Sai aka ce ana nufin nan fil aswaqi qaidi akai. Manzon Allah yana daga murya amma ba a cikin sha'anin duniya ba. Shine kawai abin da ake nufi. Zai daga murya wajen huɗuba, zai daga murya wajen karatun Alkur'ani, zai daga murya wajen zikiri, zai daga murya wajen isar da saƙon Allah. Amma dai duk lokacin da kaji murya annabi ta dagu, ba a cikin harkar duniya ba. Shine ma'anar wala sakhabin fil aswaq. Duk yadda kai taujihin yana iya ɗaukan ma'ana. Wala yadfa'u bi sayyi'ati sayyi'a. Manzon Allah ba a masa mummuna kuma ya ije wannan mummunan da mummuna, baya yi. Wannan ka gane, mu ni da kai da sauran al'umma an ba mu dama. Qur'ani ya ba mu dama, duk da ya ce ba shine mafi kyawun option ba, amma an ba mu zaɓi wanda ya mana mummuna murama da mummuna. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ko amma shi annabi sai ya ce shi ba haka yake ba. Shi ba za ka taɓa mai mummuna kuma ya tura wannan mummunan da wata rana alayhi salatu wassalam a Hunayn, bayan an gama abin da ake yi, an yada zango a wani wuri ana hutawa zuwa gari ya waye. Ya tashi yana nafila, sai ya yi zaman tahiya a cikin duhu. Akwai wani balarabe daga cikin sahabbai, dabba shi sai ta tubure masa, yana ta kokowa da yadda zai iya samu ya shawo kanta ya daure. Suna ta kokowa, tana ja yana ja, sai ta tunkuɗa shi, sai ya yi kaman ya ɗan yi tuntuɓe da Sayyidina Rasulullah. Sai annabi ya ture shi, ya tura kafan shi, ce kana taka mutane kamar haka dai da ɗan ya ɗaga masa murya. Sai ta tuba, ya gane manzon Allah, sai saki dabban ma ita tuba. Wannan abin da annabi alaihi salatu wassalam ya sai ya tsaya masa har gari ya waye. Ana gama sallah asuba, sai sa ya ce da Allah, ina mutumin nan da dabba shi ta rikice masa jiya cikin dare ɗin nan, wane ne? Sahaban annabi kenan. Ya ce lokacin da annabi ya shela yana neman shi, ya ɗauka kawai bayan sun rabu aya ce ta sauko, Allah ya tsine masa, ya ce baya da rabu a lahira. Saboda ya san lallai taɓa annabi irin haka ba abu ne da Allah zai yafe ba. Kaji yadda suka san manzo Allah, kuma sun san cewa da an taɓa annabi Allah yake tara faɗa. Amma ya haka kuma ya fito ya zo cikin firgici da tsoro gaban manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi gani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da Allah ka yi haƙuri, jiya na ɗan yi maka magana da zafi, ta kwana a raina ban ji daɗi ba. Alaihi salatu wassalam. Da Allah ni ne ko kai, ai normal, kila ma mu za mu yi abin da yafi haka ba ma kila ba ne. Baka da hankali kana ta kamar ina ga duk sai mun faɗi wannan. Yace na kira ka ne in baka haƙuri, ban ji daɗin abin ba. Sai kuma ya ji wani irin sanyi, sai kuma ya ji nauyi, wai manzon Allah ne yake bashi haƙuri. Ƙarshe dan annabi ya ƙara lallasa zuciyar shi, sai ce a je a kirgo tumaki da awaki guda 80 a bashi tukuicin wannan abin da ya masa a ɗazu cikin dare, sallallahu alaihi wasallam. Da haka la yadfa'u sayyi'ata bis sayyi'a. To wannan ya zatanka da abin da yafi haka. Wani ya zo sallallahu alaihi wasallam, dan maula, ina yawan faɗin labarin yan maula ɗin, in ka kalli yadda ake maula zamanin annabi, za ka ga baka taɓa ganin ɗan gatan ɗan maula kan manzan na zamanin manzan Allah ba. Kafiri ya zo ya riƙe wuyar rigar manzan Allah, mayafin shi, ya shaƙe daga baya saboda rashin ɗa'a da rashin ladabi, ya shaƙe. Sai na Anas ibn Malik ya ce da ya saki sai da muka ga burdi a wuyan annabi, wurin yayi ja, ya nuna alamun burdi saboda tsananin shakar. Wai ka san me zo nema? Zuwa ya bashi kuɗi. Zuwa ya bashi kuɗi, kaji yayi wannan munin abin, ya shaƙa wuyan annabi, ya faɗi mummunan magana, na zo ka bani daga arzikin Allah, kan ma ce kuɗinka, wai daga arzikin Allah, tunda dukiyar ba ta kaza ba ne, sai faɗi magana mara kyau. Amma annabi ya hana sahabbai su caskala shi, dan an taso za a dan caskala shi, sai a ku ƙyale shi, a bashi abin da ya zo nema. Annabi Muhammad. Wani ya zo wurin shi akan yarjejeniyar bashi, kuma wallahi lokacin biyan bai yi ba. Annabi ya anshi bashi a hannun shi, Ba Yahude ne. Bisa ƙa'idar bashi, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, dole sai an faɗi lokacin biya. Wallahi lokacin bai yi ba ya zo. Ku mutanen Banu, a tsakiyar taron sahabbai a masallacin manzo Allah, tun daga nesa ya kama bambam ya tsaya gaban manzo Allah, tsaye tsayuwa ta rashin da'a. Dama haka kuke, Banu Abdul Muttalib ɗin nan, taurin bashi gare ku, in an baku bashi ba ku biya, ka biya ni kuɗi na yanzu yanzu nan, ko ayi kaza ayi kaza. Sai na Umar ya tashi cikin fushi zai taskara shi, shi ma annabi ya hana shi. Ka san me ya ce sai na Umar? Yace halla amartahu bi husni taqadi wa amartani bi husni al-ada. Yace abin da kai ɗin nan Umar ba haka ya kamata ba. Nasiha zaka mana ni da shi, ka ce masa bawan Allah, in an zo neman biyan bashi a hankali ake bi, ba da wulakanci ake tambaya ba. Yace ni ma kuma sai ka mun nasiha ka ce da Allah in na ci kuɗin mutane in riƙa biya da wuri. Sallallahu alaihi wasallam. Allah amartahu bi husni taqadi wa amartani bi husni al-ada, alaihi salatu wassalam. Da haka duk abin da ka masa mummuna da kyakkyawa ke yake mai da maka, bai taba mai da mummuna wai dan an masa mummuna ba, bai taba yi masa, sallallahu alaihi wasallam. Walakin ya afu wa yaghfir, yayi afuwa ya yafe. Afuwa shine har a zuciya ba a riƙe ka ba. Walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja. Kuma Allah ya faɗa cikin Alqur'ani, a cikin Attaura, cewa idan Allah ya aiko manzon Allah fa, wallahi Allah ba zai anshi rayuwar shi ba har sai wannan karkatacciyar addinin, hanyar nan da aka karkatar da ita, ita ce hanyar Annabi Ibrahim da a miƙe take, amma kafirai suka zo suka karkatar da ita suka lalata. Wallahi manzon Allah ba zai bar duniya ba sai ya miƙar da wannan hanyar. Sai Allah ya miƙar da wannan hanyar ta dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi an yaqulu la ilaha illallah. Ba zai bar duniya ba sai kalmar la ilaha illallah ta shiga ko ina. Wa yaftaha bihi ayunan umyan, duk wani idan zuciya da ya makance sai Allah ya buɗe shi albarkar manzon Allah ya gane gaskiya. Wa azanan summan, duk wani kunne da ya kurumce daga jin gaskiya sai dai ya ji hayaniyan mutane, to Allah sai ya buɗe wannan kunnen ya ji gaskiya kuma ya ansa albarkar manzon Allah. Wa quluban gulfan, duk wata zuciya da aka mata kwado aka kulle, in aka faɗi gaskiya sai dai ta ziyaye ta zube ta bayan zuciyar bata shiga ba, Allah sai ya buɗe wannan kwaɗon zuciyar ya sanya gaskiya a cikin wannan zuciyar albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a shi wannan gaskiya din. Alhamdulillah. Za mu tsaya a nan insha Allah saboda lokaci. Akwai tambaya ne? Na'am.
Assalamu alaikum. Akramakallah, Kalman ummiyin ɗin nan.
Na'am. Eh.
Shin wanda bai iya rubutu ne ba da karatu shine ummiyin ko dai a'a?
Eh, asali haka ake nufi. Ita kalmar nisba ce ila, wato maganganu malamai suka ce akan ta. Wasu suka ce nisba ce, abin da yasa ake ce ma wanda bai iya rubutu da karatu ba ummi. Ummi. Wato dai kamar yadda na ce, ɗabi'atan ana nufin mutanen Larabawa waɗanda ba sa rubutu ba sa karatu. Kuma daman su akwai abin da ya kamata mu ƙara sani. Daga dalilan da ya hana wa Larabawa rubutu da karatu, bayan kasancewar ba su da littafi, sun yadda da kaifin haddasu. Wai shin daman ba ana rubutu ba ne saboda a riƙa kallo ana biyawa a haddace, in an manta a ji a ɗauko littafin? Sun yadda da kaifin haddasu. Menene misali? Balaraben ƙauye ko mawaƙin Larabawa kamar Imrul Qais da ire-irensu, mutum zai zo kasuwa a wurin taro wajen gasar waƙa a yanzun nan a tsaye ya ƙirƙiro waƙa baiti 100, ba rubuta ta ba, yanzu ya ƙirƙiro ta. Ba wannan ne abun mamaki ba, bayan shekara 10 in ya dawo wannan kasuwar zai sake mai wannan waƙar da ya ƙirƙira yanzu. Rala wanda yake da irin wannan kwamfuta kan me damuwan shi da wani rubutu, dan haka ba su damu ba, da sun ji abu suke haddacewa kawai. To me damuwan su da rubutu? To da haka dai sai zamana Larabawa sun shahara da ba sa rubutu ba sa karatu. Na farko ba dalilin karatun saboda ba littafin da za a karanta. Na biyu kuma bukatunsu suna haddacewa, duk wanda ya magana za ka haddace, kai ma in ka kirkiro taka za ka haddace maka, dan me sai ka rubuta? Dama ana rubuta ne in ji dan kar a manta. To sai zamana mustalah ne sananne a kansu. To amma me yasa ake ce musu ummiyun? Sai wasu suka ce dalili ana ce musu ummiyun nisba ilal ummi, dangantawa ne zuwa ga mahaifiya. Me alaka wannan da mahaifiya? Ana nufin Zalla fulanun kama waladatu ummu. Wani har yanzu yana nan yadda kasan yau baba shi ta haife shi. Ya zo bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, haka baba shi ta haife shi ko, to har yanzu yana nan bai canja ba. Shine sai suka ce sai ake danganta musu da ummiyun. Wasu kuma suka ce a'a, ai sunan Makka Ummul Qura, dan haka nisba zuwa ga mutumin Makka sai a ce masa al-ummi, mutumin Makka. Haka sai ake ce Larabawa mutanen Makka ba sa rubutu da karatu, su ne ummiyun. To har wanda yake rubutu da karatu, in dai mutumin Makka ne, ana ce masa al-ummiyu nisba ila Ummil Qura. Da maganganu ne da yawa, amma dai almuhim dai kawai shine Larabawa ake nufi, amma ma'anan ta luga ana nufin wanda ba sa rubutu, ba sa karatu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wani ne ya tambaya ya ce don Allah sayyidi a dinga sa mana wannan karatuttukan a Telegram na Tijjaniya Media.
Telegram?
Eh, wai na Tijjaniya Media.
Akwai sai Zahraddeen Funtuwa ai ya samar da duka waɗannan social media handles ɗin. Telegram ɗin nan shi yake kula da duka handles ɗin. Telegram ɗin, WhatsApp, har WhatsApp akwai ko? Banda ma nan makaranta akwai kuma wani daban da ya samar. Akwai ga Facebook ɗin, ga YouTube ko duka su Instagram da sauransu duk akwai. So gaskiya akwai, ya dai bincika. Na san kuma shi Malam Zahraddeen Funtuwa zai iya jin wannan maganan, ya aje nan ba shi zai magana da shi, zai sanya shi duka insha Allah.
Maulana, dan Allah dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna baran addu'an ku, ‘yan uwanmu ne da ke hannun ‘yan bindiga. Muna neman addu'a Allah ya fito mana da su cikin ƙoshin lafiya. Muna baran addu'a wurin ku.
Allah Ubangiji ya kuɓutar da shi da dukkan waɗanda suke hannun 'yan bindiga. Allah ya karya waɗannan mutanen. Allah tabaraka wa ta'ala ya hutar da al'ummar musulmi daga sharrin su. Idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su, abinda muke so kenan. Ba ma so ɗaya daga al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi. Amma idan Allah ya kaddara musu tabewa ta azal, to Allah ya gaggauta adana su da ɗauke mana su, ya hutar da mu daga sharrin su, ya amintar da mu, ya zaunar da mu lafiya, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk waɗanda suke hannu waɗannan miyagu, Allah tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da su. Wanda ba su shiga ba kuma Allah ya tsare mu shiga hannunsu, albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Amma dai ƙari akan haka shine abin da ake yawan faɗa, mutane su ƙara dagewa. Ba wani dalili da za a yi ta bari kawai waɗannan mutanen. Na yarda tsautsayi da sauransu, amma dai akwai buƙatar al'umma su ƙara yarda cewa wai me ake jin tsoro yan fito ne wai? In mun fito za su kashe mu, to da ba fito ba ba sa kashe ba. Yanzu jiya nake jin wani voice mai tayar da hankali, sai da na yi kwalla. Wata mata, ina zaton kamar Freedom Radio suka yi fira da ita da jimawa, ban san, jiya da na ga bidiyon, tana cewa sun kama ta da yaranta guda uku, har sai da suka tambaye ta kafin su wuce da ita, suna da kuɗi, suna da 'yan uwa masu kuɗi? Sai wallahi babu. Mijinta yana da kuɗi? Sai wallahi bai da kuɗi. Amma haka suka shiga da ita daji, watan ta 6 da kwana 5 a hannunsu, yaranta biyu ciki da ɗan goye sun kashe yaran. Ta ce bugu, jifa da duwatsu, a yi ƙwallo da yaro a dira shi. Ta ce a ido na aka riƙa wa ‘ya'yana haka. Ta ce ƙaramin yaron suka jefe shi da wani dutse, wuyan shi ya karye. Kafin gari ya waye, ta ce ina kallon shi rai yana fita, da ga shi a gefe, ga ‘yar uwar shi a gefe, su biyu. Ta ce haka suka mutu gabana. Ta ce bayan sun mutu suka zo suka ce za su ɗauke su su ba karnuka su cinye. Ta ce na yi musu kuka, ina musu magiya su bar ni in binne abuna. Suka ba ta fartanya, ta tona rami ta saka yaran. In labarin ban iya jin shi zuwa ƙarshe ba. Yanzu har yauce za mu tsaya ana wannan kaskancin? To wai da ba mu fita ma muka tare su ba, sun daina kashe mun ne wai? Ba nau'in azabar da ba sa yi mana, ba nau'in wulakancin da ba sa yi mana, ba nau'in tozarcin da ba sa yi mana, kuma kisan suna yi. Har ƙara a fita a yi ta ta ƙare kawai. Wai su nawa ne shin? Abu na biyu, wajibin dukkan mutanen da suke yankunan da wannan musibar take, masu wadatan cikinsu, su yi ƙoƙari su fitar da kuɗi, su sai makamai su ba matasa, su taimaka musu da ɗan buƙatun rayuwa. Wallahi idan su zo su tsare su. Don in ma baka fitar da naira miliyan 1 ba ko miliyan 2 ka so bindigu ka raba matasa suka tsare ka a unguwa, ka kwana lafiya cikin iyali, la qaddar Allah, wani tsinanne la'ananne, subhanallah, ban san kalman tsinuwa ta daga bakina, Allah ya mana gafara.
Zai zo ya ɗauke ka, la ƙaddarar la, ya anshi miliyan 10, ya je kuma ya sayo makaman da zai ƙara yaƙaka da su, ba ya kare ka da su ba. Da haka dole ne masu wadata su ba da kuɗi. Akwai wani labari da wani ya bani a yankin Funtuwan nan. Akwai wata gona, wani mai kuɗi yana da wata katuwar gona a wani ƙauye, yana daga cikin inda ake banditry ɗin nan a yankin Funtuwa. Ya ce mun mutanen ƙauyen suka same shi, mai gonar, suka ce, "Alhaji, bana ka noma gonanka kawai, abin da muke so guda ɗaya, mu ne ɗan ƙwadagonka, abin da za ka riƙa biyan mu kuɗin aiki, ka sai mana bindigu ka ba mu, mu maka noma, mu tsare maka gonarka, mu tsare rayuwarmu. Mu kuma kawai in mun yi aiki mun tashi, ka ba mu abinci kawai. Sauran kuɗin da wannan sauran aikin namu za mu biya ka kuɗin bindigun da ka sayo." Ya yarda ya so bindigu ya ba wasu matasa. Wanda yake ban labari ya ce a eriyar wannan wurin shi dai gonar shi tana nomuwa, manoman matasan da bindigunsu suke zuwa a ƙugunsu suna noma, ba shaiɗanin da yake iya ratsowa wurin. Sun zauna lafiya, gonar shi ta zauna lafiya, kaga an amfani juna. To me zai hana duk a irin wannan community din a yi irin wannan ƙoƙarin? Tare da cewa walillahi alhamd muna samun labarin nasarorin da ake samu da jami'an tsaro, musamman zuwan shi mai girma ƙaramin minista Bello Matawalle ko da shugaban hukuman tsaro Christopher Musa ko, wannan zuwan da aka ce sun yi Sokoto, hakika yana ba da natija. Labarin da muke samu daga yankunan masu faranta rai ne. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ƙarfafar wa hukumominmu da jami'an tsaro akan ya ba su nasara akan waɗannan miyagun mutane. Allah ya amintar da mu, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Na'am, shikenan. Sallu ala nabi karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.